Uwa masu kallon mu a daidai wani lokaci a wannan shiri namu mai taken taurarin al'umma, wato sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, waɗanda Allah ta'ala ya ɗaga darajarsu ya fifita su kamar da kirarinsu da ambatansu da kuma yabo da Allah subhanahu wa ta'ala dinga yi musu a cikin littafinsa mai tsarki da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan mutane su ne sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke faɗi a koda yaushe, almajirai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala su kaɗai ya zaɓa ya sanya suka zama mafi alkhairi a cikin wannan al'ummar, ya turo musu da manzo a cikinsu don ya dinga musu gargaɗi da kuma bishara. Duk wanda ya samu gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bishararsa, to duka a bayansu ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin sura An'am: "Qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alqur'anu liunzirakum bihi wa man balagh." Ta yaya za a yi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bayanin abin da aka yi masa wahayinsa na alƙur'ani za zama cewa taɓaɓɓun mutane? Darajarsu da ƙimarsu ta fita kowa a bayan ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya suka zama mafi alkhairi a cikin al'umma. Allah ta'ala ce musu: "Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma." Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana cewa ya samar da manzo a cikin waɗannan sahabbai ɗin, saboda samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma ɗin rahama ne. To mafi alkhairin waɗanda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai, suka yi zama da shi, suka ci moriyar zama da shi, suka umartu da umarninsa kuma suka hannu da hannunsa. Ta yaya za a yi waɗannan mutane zama cewa su ne lalatattu a bayan ƙasa, bayan Allah ta'ala ya samar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinsu? Ku sani cewa akwai ƙa'ida ta malamai ta ilimi cewa mai imani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam imaninsa ya fi na kowa. Hakanan kafiri a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafircinsa mai tsanani ne, saboda shi ya haɗa manzon Allah, ya ga manzon Allah, kuma ya yi mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wa'azin da ake yi da balaga da kyawun azanci na zance ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya ƙi yin imani, ya ƙi yin abin da ya dace. To wannan shine halakakke taɓaɓɓe a cikin rayuwar nan baki ɗayanta. Domin duk wanda ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani cewa akwai kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da ta'adu da Allah subhanahu wa ta'ala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya samar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kyawawan ɗabi'u da kuma kyakkyawar turba. To wanda ya zauna da manzon Allah kuma bai yi kiyaye abin da yake addini ya karantar ba, bai hannu akan abin da addini ya hani akai ba, to lalle wannan yayi hasara, taɓaɓɓe ne a cikin wannan al'umma din. Allah ta'ala ya sake gaya mana, ku duba ayar da kyau: wa'lamu anna fikum rasulallah. Ku sani akwai manzon Allah a cikin ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma. In muka duba wannan aya ta suratul Hujurat, za mu ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimanta wannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa'lamu anna fikum rasulullah. Ku sani a cikin ku akwai manzon Allah. Kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma din, shi yasa Allah ta'ala ya girmama su ya fifita su. To wa za mu gazgata? Alqur'ani ko waɗanda suke sukar waɗannan sahabbai suke zagin su? Allah ya sanya su mafi alkhairin al'umma a bayan ƙasa baki ɗaya. Allah ta'ala ce: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Haka ya zo a cikin Ali Imran aya ta 110. Allah subhanahu wa ta'ala ce kuntum, kun kasance ku sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khaira umma, mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin-nas, wanda aka fitar ma mutane. Me aikin su? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani akan mummuna. To duka wa tu'minuna billah, kuma kuna masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya zo a cikin mutane bayan duniya, bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, to shi iyalan lahum ala hadhihi al-aya, ma'ana yana kokoyon su ne a cikin wannan ayar, saboda wannan sahabbai su ne suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin tsananin zafi, a cikin tsananin sanyi, a cikin wadata da tsananin talauci, A cikin ƙiyayya da soyayya ta 'yan uwa duka suka bari suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka Allah ta'ala ya sanya su mafi alkhairi saboda umarni da suke yi na umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna da suke yi. Sa'annan Allah ta'ala taskace musu amanarsu da darajarsu har zuwa ga tashar kiyama. Da haka Allah ta'ala ya girmama su, ya fifita lamarinsu, suka fi kowa daraja a bayan ƙasa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana a wani wajen: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ta yaya za ku kafirce? Fa kaifa takfuruna, ta yaya, wa kaifa takfuruna, ta yaya za ku zama kafirai? Wa antum tutla alaikum ayatullah, ku ake karanta ma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, wa fiikum rasuluhu, sannan ƙarin ƙara kuma a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi da hikima da bayani ingantacce, yake isar da da'awa, yake isar da saƙo ba dare ba rana. Aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga yi kenan, yana karantar da sahabbai, yana karantar da wannan al'umma baki ɗayanta fiyayyen littafi da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi. To ta yaya za a yi a ce waɗannan mutane su ne lalatattu a bayan ƙasa, illa ka wasu mutum biyar ko kuma wani abin da bai wuce lissafi ba, a ce Alhassan, Husaini, Ali bin Abi Talib, Miqdad ibn Aswad, Abdurrahman bin Auf, sannan kuma da waɗansu waɗanda gaba ɗaya irin su Salman al-Farisi, gaba ɗaya ce mutum bakwai su ne suka yi imani, duk sauran sun yi ridda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko hankali na mahaukaci ma ba zai da wannan ba, balle al'aqli salim, ingantaccen hankali wanda yake iya karɓar talaqqi alquran, yake karɓar talaqqi sunna. Hankali ingantacce wanda yake fahimta alquran da sunna ba zai yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi a matsayinsa na mafi alkhairin mai karantarwa, wanda ya fi kowa fasaha bayani, ya fi kowa iya gamsar da mutane bayani, ya zama ya karantar da al'umma tsawon shekara 23, amma da ƙarshe a ce waɗanda suka ci jarabawar zama da shi ba su wuce mutum bakwai ba. Wannan hankali ba zai karɓe shi ba. Domin a kai tsaye, kamar da Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa, waye abin suka anan, almajiran ko malamin? Duk lokacin da aka ce malami ya karanta da almajirai a tsawon semester guda ɗaya, semester ita ce wata 3 ko wata 4, ya karantar da su, ya koya musu karatun nan, kuma a zo a jarabawa a ce ɗaliban nan duka sun faɗi, cikin mutum 1000 ko mutum 100 duk sun faɗi, mutum bakwai ne suka ci jarabawa. Kai tsaye abin suka anan shine malami, saboda shine baya da methodology, ma'ana ba shi da tsarin karantarwa ta yadda har zai kasa fahimtar da wanda bai gane ba. Al'asul a wajen malami shine malamin yana bayani, almajiri ya gane, ko da almajirin nan bai da saurin fahimta da wuri, yana da nauyin fahimta, subhanallah, irin kalmar da ake cewa daƙiƙanci. To ƙwararren malami shi ke bin hanyoyin da ya kamata ya bi domin almajirin nan ya gane. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana karanta da almajirinsa Rabi ibn Suleiman Al-Muradi, yana yi in aka yi karatu, aka yi karatu a cikin almajirai baya fahimta da wuri, amma Imam Shafi'i na ware shi ya ta koya masa, ya ta koya masa sai ya gane. Saboda me? Basira da Allah ya ba mu Imam Shafi'i. To in ana magana basira, Imam Shafi'i ya koya ma almajirin sa sama sau 40 sannan almajirin ya gane. Ina ga khairul bariya wa azkal bashariya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yafi kowa daraja, yafi kowa kima. Ya za a ce ya yi shekara 23 yana karantar da sahabbai, amma daga ƙarshe kawai sahabban da suka gane ba su wuce mutum bakwai ba? Wannan suka ce ake yi kai tsaye zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan kuskure ne, ba daidai bane suka da aibatawa ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Qur'ani ya yabe su da cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Haka nan kuma wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Allah ya yabe su da wannan, ya girmama su, ya faɗi kyakkyawan ambato akan wannan rayuwa tasu da wannan daraja da kima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Ta ya za a ce mutum ya kafirce bayan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ne mai tarbiyyar ruhinsa bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Da haka Qur'ani ya ba da shaida ta hakika da imani ga waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ke cewa wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ta ya za a yi a aibata waɗannan mutane, a faɗi Mummunar kalma a kansu, bayan ko Ƙur'ani ya yabe su, ya faɗi kyakkyawar kalma a kansu. Allah ta'ala ce wallazina amanu, wanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, suka bar garuruwan suka dawo garin Madina, wajahadu fi sabilillahi, kuma suka yi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Sun baro komai, suka bar jin daɗin rayuwar duniya, suka zo suka yi abin da yake shine na daidai na yin jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah subhanahu wa ta'ala, ko a kashe su, ko a yi masa rauni, ko su dawo lafiya, duka wannan ba matsalar su bace. Ma dama dai addinin Allah subhanahu wa ta'ala zai kai inda ake so ya kai. Babban burin sahabbai ya cika, sun yi abin da ya dace, sun sauke nauyi da ke kansu, sun yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata daga gare su. To waɗannan babu ta inda zaka aibata su, babu ta inda zaka faɗi mummunar kalma a kansu, babu ta inda mutum zai ce waɗannan su ne mafi sharri a bayan ƙasa. La, bal aksuhu, shine mafi alkhairin bayi a bayan ƙasa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ta'ala ce wallazina awaw wa nasaru, haka nan da waɗanda suka ba da mafaka, suka ba da taimako, sahabban garin Madina kenan. Ula'ika humul mu'minuna haqqan. Allah ta'ala ce waɗancanan ka su ne muminai na gaskiya. To wannan fa Qur'ani ne ke faɗin haka. Qur'ani ne yake ba su yabo, yake ba su kirari, ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan. Waɗancanan ka, waɗannan sahabbai ɗin, Allah ya nuna darajar su mai girma ce, ce waɗancan da kake gani humul mu'minuna, ai ko su ne mu'minan haqqan, kuma na gaskiya ne, gaskiya ne, su ne mu'minan. Lahum maghfiratun, sannan Allah ta'ala ce suna da gafara, wa rizqun karim, da kuma arziki mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala shine kadai ya girmama darajar waɗannan sahabbai, ya ba su wannan daraja wanda babu wani wanda yake da wannan daraja in ba su ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, fa inna hasbaka Allah huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Yana gaya mana dangane da kafirai da suke ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da munafikai. Allah ta'ala ce wa in yuridu an yakhda'uka, idan suka yi nufin su cutar da kai, su yaudare ka, su kawo maka cikas a cikin al'amarinka, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna hasbaka Allah, to ka sani cewa Allah ya isar maka. Allah ne majibincin lamarinka, Allah ne gatanka, Allah ne yake ma komai. Sai ce wa bil mu'minin, sannan kuma da muminai. Wallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin, Allah shi yake taimakonka da kuma taimakon muminai wanda suka zama tare da kai. A nan lokaci yake nuna mana cewa yayi da darasi na gaba za mu ci gaba da bayanin ayoyi na Alkur'ani da suka yi bayani akan daraja da fifiko na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تؤذوني في أصحابي، قال رسول الله وصدق في خير حديث خير كتاب، فضل صحابة أحمد سبقا. هم أصحابي هم أحبابي وهداة الأمة كالأقمار، إن شابهتم أيا منهم سيجنبكم ورد هم أحبابي وهداة الأمة كالأقمار.